Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Firayim Ministan Mali na farar hula Choguel Kokalla Maiga, wanda aka tsige a watan Nuwambar bara 2024 bayan ya soki gwamnatin sojoji, an gurfanar da shi gaban kotu a ranar Talata bisa zargin wawurar dukiyar gwamnati tare da tsare shi a gidan yari bayan zaman sauraron ƙarar a gaban kotun ƙoli ta ƙasar. Ƙasar Mali, wacce ke fama da hare-haren 'yan jihadi da rikicin 'yan aware, sojoji ne ke jagorantar ta tun bayan juyin mulkin da suka yi a jere a shekarun 2020 da kuma 2021. Lauyan Choguel Kokalla Maiga, Sheikh Umara Konare, ya bayyana cewa an zarge shi da satar dukiyar gwamnati, amma har yanzu ba a saka ranar fara shari'arsa ba, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito. Haka kuma an tsara waɗansu mutane takwas daga cikin tsoffin abokan aikinsa a lokacin da yake firayim minista, sai dai tsohon shugaban ma'aikatansa aka saki, amma shi ma yana jiran shari'a. Wata majiya daga ɓangaren shari'a ta tabbatar da tuhumar, inda ta ce an fi karkata ga zargin lalata dukiyar jama'a, yin jabun takardu da kuma amfani da su. Lauyansa ya kara da cewa Choguel Kokalla Maiga ya ce yana cikin kwanciyar hankali, kuma yana ganin cewa ɗan siyasa dole ya kasance a shirye da komai, ko kurkuku ko ma mutuwa baki ɗaya. An dai naɗa Choguel Kokalla Maiga a matsayin Prime Minister bayan juyin mulki na biyu a shekarar 2021, amma daga bisani aka tsige shi bayan ya soki rashin bayyana takamaiman lokaci da sojojin za su miƙa mulki ga farar hula a ƙasar Mali mai fama da talauci, kamar yadda kamfanin dillancin labaran AFP ya rawaito. Ta shiga cikin rikicin tsaro tun daga shekara ta 2012, wanda ya ta'azzara sakamakon hare-haren ƙungiyoyi.
I think it's important that we're able to give every Nigerian one security awareness.
Na fahimci cewa yana da muhimmanci mu baiwa kowane ɗan Najeriya horo akan tsaro, kuma a kowane mataki. Kare kai yana da matuƙar muhimmanci a fagen daga, lokacin ninkaya da kuma fagen tuƙi. Waɗannan muhimman abubuwa ne a rayuwar ɗan adam, abubuwan da bai kamata mu raina ba, domin suna shirya mu ga abin da ka iya faruwa a gaba. Duniyar nan da muke ciki ta zama mai haɗari. Akwai wasu mutane waɗanda ba su da kyakkyawar niyya a zuciyarsu, suna iya kashe mutane ba gaira ba dalili, kuma ba a Najeriya kaɗai ba. Na tabbata kun san ko a ƙasashen waje kun ga yadda wani ke ɗaukar makami ya je makaranta ya buɗe wa duk wanda ya gani wuta. Kowa ya kamata ya kasance a shirye don kare kansa. Idan ta kama ka je ka karɓi horo akan judo ko kuma karate, ka tabbata cewa kana da lafiyar jiki da kuma dauriya. Game da batun kare kai daga harbin bindiga kuwa, kai iya ƙoƙarinka ka yi nesa da inda ake harbe-harbe.
To dai masu sauraro, kamar yadda kuka saurara wato irin abubuwan da ke faruwa a wato irin wayannan ƙasashe na yankin Sahel, musamman wato waɗanda suke juyin mulki, wato Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, wanda suna fuskantar ƙalubale tun daga kan wato fararen huluna da suke ƙasashen. Duk da wato shugabannin mulkin sojin sun zo ne ba don komai ba, sai illa wato ganin wato sun samar da wato kyakkyawan wato tsaro da kuma wato ci gaba ƙasashen nasu na yankin Sahel, amma a koda yaushe suna fuskantar ƙalubale da tasgaro game da wato wasu fararen huluna wanda ba sa goyon bayan wato mulkin soja a ƙasashen nasu. Wanda babu shakka, kamar yadda ka saurari wato wannan rahoto, ba wai iya ƙasar Mali ce take wato dakatar da wasu daga cikin ma'aikatanta ba. Haka Jamhuriyar Nijar ita ma take dakatar da dukkan wani wato wanda ta ga ba zai samar da wato ci gaba a ƙasar tata ba. Wanda babu shakka, idan muka yi duba da wato ci gaba da ake ci gaba da samu a ƙasar ta Nijar tun bayan wato zuwan wato gwamnatin soji ta Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda su kansu 'yan ƙasar suna ci gaba da wato fatan alkhairi da kuma wato nuna godiyarsu game da wato wannan gwamnati da irin ci gaba da take samarwa, kamar yadda Burkina Faso ma haka take kasancewa, wadda mulkin sojin suke samar da wato ɗimbin ci gaba. Amma kawo har yanzu batun wato tsaro har yanzu ana fama da shi a wasu yankuna, domin duk da wato sojojin da suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma kawo har yanzu wato batun tsaro ake neman samar da nasara a kansa.
To ma sauraro, ƙarshen labarin da muke tafa da shi kenan, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.